Ka ganta ko?
Na gan
To ta yi. To abin da nake so da kai yanzu, ba za ka ɗan ƙara wani abu ba?
Gaskiya ba zan ƙara ba, saboda kaga mu sababbi muke siya, kuma wannan taka tsohuwa ce, ta riga ta kokkoɓe. Dan ma ina ganin mutuncinka gaskiya, shi yasa zan siya 30.
Ba ni kuɗin.
Yawwa, ko kai fa
Yanzu.
Ake siya bayya.
Ya na ga kina kuka, me yake faruwa?
Set ɗina za a siya.
Za a siyar kamar ya? Waye mai siyan?
Malam, mai haka? Ni da sana'ata mai haka?
Sana'ar ka kamar ya?
Lali ne fa ni.
Zan ma wani na farko, zan ma na ƙarshe. Na rantse da sarkin da yake busan numfashin, na ƙara ganin ka area line na.
Yi magana mana, kai magana sana'a.
Sai na bubbuga ma ido. Wuce ta. Ana zuwa ta kawo mun wanda baka san ci ba, baka san sha ba, komai ni nake zuwa sai na siyar da kaya. In ka kare shi rago kuɗin in bata, in zare zaren in bata, in ce ta je ta yi girki. Kuma a hakan ma kayan da tun daɗi ne siya mata za ka zo ka siyar. To daga yau ke kuma zan dawo kanki. Na rantse da Allah, duk kayan da ya ɗaga ya ce zai siyar, in te ba ki kira ni kin faɗa, in ba a kanki zan wuce ba, Allah ya tsina. Kai a kiyaye haɗuwar mu da kai ta biyu.
Sannu yaya.
Aisha, ke ce ke tafiye da rana Allah aka ofis?
Na'am. Da su fatan mun sami ka lafiya.
Lafiya kalau, Aisha.
Dama yaya, bikin nan ne da ya taso. Dama zan a buga invitation ne, shine nace bari na zo ka ɗan taimaka mana saboda yanayin dinner da zamu yi.
Aisha kenan. Ku dai kullum in biki ya taso ba ku rabuwa da tsaraba-tsaraban nan naku na mata. Dinner, party, invitation card da sauransu. To, shikenan. Amma ni da na so a ce a bari in zo ni da kaina in bincike a kan shi. Kin san aure fa ba abu ne na wasa ba. Musamman ma kin ga matasan nan yanzu. Mutum bai da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, bai da wani ƙwaƙƙwaran ƙarfi, amma zai zo ya ce na son aure. Anyway, yake na yi waya da Hajiya, ta ce da ni sun kira sun bincike shi, babu matsala da sauransu. Na san kuma da abin da Hajiya ta yi, insha Allah babu matsala. To, amma Aisha, shi wannan miji da zaki aura, mecece sana'arsa? Sana'ar me yake?
Yaya, aiko yana da ƙwaƙwarar sana'a. Yana yin business ne tsakanin Kano da Kaduna, kuma ya ce mini har Dubai yana fita yana saro kayayyaki. So wannan shi ne sana'arsa.
Kuma kin tabbata?
Yaya, haka yake.
To, shikenan Aisha, kake damu. Da dai na so a ce a bari in zo ni da kaina in sa lokaci don in shirya wa auren nan naki, a yi hidima yadda ya kamata. Dan na so a ce ni da kaina zan zo in ɗau dukkan wata ragama da ta kamata a ce ta ɗaura auren nan. Amma anyway, kin san ni ma kwanan nan na yi siyayya, na kashe kuɗaɗe da yawa a harkar kasuwanci na. Babu kuɗi sosai a ƙasar. To amma tun da kin yi tattaki kin zo da kanki, bari in duba in gani ko da samo miki ko da yan 200,000.
Yaya, 200,000? 200 fa yaya?
Aisha, 200,000, to me 200,000? Ana gaya miki na so a ce da kaina na sa lokaci a shirya ma bikin nan naki.
Taɓija, 200,000? Kai, amma na ji daɗi. Ta, ai ni a hakan ma na gode yaya. Aba, 200,000.
Allah Aisha.
Allah.
To shikenan Aisha, Allah ya nuna mana, insha Allah zan baki dubu.
Amin summa amin. Na gode yaya.
Aisha Ne yanzu Aisha an girma za a zama 'yan mata.
Ina kuma za ka da kayan nan a hannu?
Mai gidana ne ya kira ni, za mu yi tafiya, kuma tafiyan nan za mu iya yin sati ɗaya ko sama da haka. Kuma ni yanzu kuka yanzu dai.
Gaba ɗaya abin da ya rage a ciki na kwata-kwata nake da shi kenan. Gashi nan sai ki abu na ɗinsa kuma leji za mu iya wuce.
Mai gida, za ka yi tafiya har sati guda, za ka ɗauko 1,100 da naira 70 ka bayar da ka yi tafiya.
1,100 da naira 70 ne.
Kuma gashi nan ba shinkafa, ba taliya, babu komai a cikin kicin nan sai garin masara, mai gida.
To garin masara, yanzu kya rena garin masara? Haba me ta annabi, ki rena garin masara? Masarar nan da kike gani, kin ga ana yin dan malele, ana shashshaka, ana dambun tsaki da shi, ana yin fatan fate. Yanzu ba za ki samu ki ɗan yi maleji ki yaran nan su riƙa shan fate ba lafiya? Kina ji ba ko tuwo kika dama shikenan. Garin masara abinci ne. Mu da za a fita nema ba bakin rai bakin fama, ba a san aya zan dawo ba. Saboda haka yanzu tunda mai gida ya kira, tafiya zan yi, sai a yi min afuwa, sai na dawo. Wannan a jalabta. To ana wata ga wata. To ni fa na gaji. Makarantar ta Muhammadiya tuni da ta nake da inda makarantar addini ce kyauta ake karatu, sai kuma malaman su ba kyauta aka biya musu karatun ba, kawai sai a wani koro kuma. To kun yadda za a yi, ni fa ba ni da wani kuɗi. Ku shiga ciki ku zauna da Allah, sai in cire kuɗin da ana mai da ku ta makaranta.
Mai gida, 200 ma ba za ka biya ba?
To yanzu fi sabilillahi karatun Muhammadiya ba za a yi dan Allah ba, shikenan sai a wani nasa. Ku je ku zauna, in na da ana samu canza muku wata makaranta, ba zai yiwu ba. Malaman nan ko akwai Allah a ransu.
200 ce fa kawai kuɗin watan nan, mai gida. Ka kasa biya, haka ka cire su a karatun boko, kuɗin school fees ka kasa biya, mai gida.
To bara ki ji, mu iyayenmu a bakin a ci balbal aka riƙa biya mana karatu. Shi karatun nan fa ina ga miki zamanin boko ɗin nan, wai shi yan banda ma wani abun nan din mutanen da ko da ma an kai su gabas su samu Qur'ani nawa ne, su ɗauki kwanan bara in sai musu akwatu su tafi gabas su dinka yin karatu. Amma ni wannan abun fa ni na gaji, ba zan iya ba. Menene wani haka abun ɗin su kuɗin Muhammadiya kyauta ake yin karatu, gabas ake zuwa a yi karatu. Sai a zuwa
Gida dai ga yarinyar nan na kai ta asibiti. Doctor ya ce ruwa za a ƙara mata. Ya kamata a kula da yarinyar nan, mai gida. Tana jin jiki.
Mai sunan uwata? To sannu mai sunan uwa. Jikin ne? To abin da zaki ba magana asibiti ba. Isa zamani ya zo wani iri, ko sai ku ce ku tafi asibiti. Asibitin nan mun an gano fa wayo suke yi, kayan wayo suke yi kawai su ta karɓa kuɗin mutane. Rawaya da munjiriya. Kina ji ko? Ki jiƙa mata rawaya da munjiriya, ki ɗan saka a ɗan jan algaru, sai ki haɗa mata da wannan abu isan makarho, ki dama ki dafa, a samu ganyen rai ɗore sai a dafa a yi sirace, ki mata wanka ki bata ta sha, garau za ta yi. Ki sa yaran nan su je can kusa da tafasa su tsinko ganyen zogale a dama shi. Na gaya miki wani abu, a dafa a dinga bata tana sha, lafiya da mu ɗin nan duk da wagan mu haka da kwarin mu. Ganyen ni a gaban kakata dame take mu ina sha. Gani yanzu yaran yanzu sun kai kwari na, kin gani dumurmur da ƙarfi na.
Yanzu mai gida, a ina za mu samu?
Yaran nan su je can, na gaya miki bayan gari gashi nan akwai tafasa a nan, akwai rai ɗore, akwai ɗan abun da ɗin tumfafiya. Su tsinko su zo ki sa ki yan dabaru, ganyen lemon tsami da ganyen goba da nan abun da ɗinsa, a sa ijjar kanwa da kin jika kin bata za ki ga tana gudu. To wannan shine magana iyayenmu na da da abun da suka rayu. Rai ɗore ɗin nan ana kwaɗansa a sa kuli, ana dama shi a sashi, ana kan yi fate da na tsaki. Ba ki dan aje irin tsaki na dawa ki mata ki hada, ana samun sare dore ɗin nan za ka yi mata fate da shi ta sha, za ki ganta da murmur. Mu iyayen da a haka muka rayu, abincin mu kenan, ai mana talge mu sha, ai mana dambun tsaki mu ci da dare dore, sai ka ganka lafiya kalau. Shi sa yaran yanzu da gansu ba lafiya, ga mu dumurmur. Wannan abin za a yi, ki jika mata itan makarho da ganyen sabara da rai dore, ki jika mata ka hada da yar kanwa ki dafa ki bata, kafin da za ki ga tana tsalle tana gudu. Da kin bata rai dore, kin jika ruwan magani wannan zogale kin bata, da tana ma ta samu sauƙi. Ni ban taba ganin irin wannan abu ba kuma abu da dinsa kin gani.
A samo zogale ki sai da yaron nan ya fita bakin nan wajen gefen tafasan nan ya tsinko zogale a jika a bata. Ya me zan ji?
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka taimake ni ceto ran mahaifiyata. Wallahi likita ya faɗa nan da awa 2 zan iya rasa ranta.
Awa 2? To ki yanzu saboda Allah ki tuna mahaifiyarki ita fa ta yi ɗawainiya da ke, ta ɗau cikinki tsawon wata 9 ta haife ki. Ki tuna irin wahalar gunan da ake wajen naƙuda. Ta haife ki, ta rene ki, ta shayar da ki. Kin mata fitsari, kin mata kashi, babu irin wahalar da baki sata. Amma yanzu saboda Allah, baiwar Allah, akan dai ki ceci ran mahaifiyarki ta samu lafiya, da bakin ki fa yanzu kike gaya mu yan awanni kaɗan suka rage ki rasa mahaifiyarki. Ta yanzu saboda Allah akan ki taimaka wa mahaifiyarki shi ne kika tsaya kike ta wannan abu. Ni ba wani abu ba na ce miki, kawai fa na ce miki ki biya min buƙata, ni ma in ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Kuma gashi za ki ceci ran mahaifiyarki. Amma wannan kuɗin ba wani abu ba ne ba a wajena. 150,000 zan baki kun haka ma. Zan baki kun haka. Don haka abin da nake so yanzu, kwantar da hankalinki. Ki biya mun buƙata. Kina ji na? In buƙata ta ta biya, ke ma sai in biya miki buƙatar ki. Yanzu nan sai a je a ba da wannan kuɗin, sai in baki kun haka. Ki saki jikinki. Abin da bai wuce ki biya mun buƙata ta minti 5 ko 10. Kai, ba wani yawa, 20 kawai fa shi kenan. An gama abin da za a.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk ne ba, ‘yar talaka bar kuka.
Me na kuka kuma?
To shi kenan Alhaji, sai dai yadda gari za ka yi da ni, in dai zan ceto ran mahaifiyata.
Oh, oh, ni ba na son in yi abu cikin tashin hankali. Ni na fi son in zan yi abu in ga ke ma hankalinki a kwance, mai abin nan cikin fara'a, cikin farin ciki, ni in ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Amma kina ta wannan har ba su kina ba ki je ki ta abin nan. Saki ranki, kina ji? Saki ranki. Yawwa, to ko ke fa? A'a, to kuma kin ga in za ki ci gaba da kukan nan, ki je ki nazari. In kin yi tunanin daga baya ko za ki iya dawo.
Sashen mutane da idanu.
In bai kin fara murmushi ba, dan saki ranki mu gani. A kyakkyawa kyakkyawa wato waɗannan mutane. Ku sai mutum ya kama aiki, yana aikin alkhairi, sai ku rinka damun mutane da waya. Ga babban yaro na ne. Wallahi shi ne alamin ba. Wallahi shi ne alamin ne. Mutum yana aikin alkhairi su kama kiran shi. Hello? Ku kuma ku san mutum yana aiki ba? Sai mutum yana cikin aiki ku kama damun mutane. Me ya kama? Me ya kama da wuta? Don kuma ku kai shi mota saboda sai yanzu suke ne ku sani asara.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Ni dai ina so a ce ka halarci wurin fatin nan.
To gimbiya, ni na riga na shirya abubuwa irin su walima a masallaci, saukar da la'ilu, saukar ishiriniya da sauransu. Za a haɗu da abokai a ci abinci, a yi karatun Ƙur'ani, a yi wa shi na tsara saboda yanayi. To amma kada ki damu, duk wani abu da shirye-shirye ba lalle in zo ba gaskiya. Amma dai duk mutanen da ya kasance zan turo su su zo, irin mutane na, ba za a ba da kunya ba. Kada ki wani damu, za mu zo. Amma yiwuwar abin nan ɗinsa shi ne abin da nake ta gaya miki insha Allah. Amma dai ba wani abu, ba za a ba da kunya ba gimbiya. Ki kwantar da hankalinki, da abin da kike so a bikin nan za a yi shi. Amma kar ki damu, duk abin da ya
Ke waye wannan?
Wannan shine mijin da zan aura.
Ok, dama duk wannan magana da kike gaya min, duk wannan yaudara ce, duk wani wasan kwaikwayo kike min, ba ma da gaske kike ba, ashe wannan kike bi?
A haka na gan shi nake so. I love you.
Gimbiya, waye wannan?
Sweetheart, ka rabu da shi kawai. Wannan shine tsohon wanda muke tare da shi da na so ya fito mai aure, kuma ya zauna yana taimun ƙarairayi, shine London, shine Dubai, shine America. So
A hakan? Wai dama ba sadaka ya zo karɓa ba?
Yanzu ke wannan za ki kalla ki ce zai aure ki? Kina kallon shi ya tara wani gammo a kansa, ya sako wandan kaninsa. Kai yanzu irin wannan kalle shi ba, kai ana yin zafi ka ɗauki wani rigar sanyi ka saka. Kin gan shi ba, irin su aro kaya suke. Kai wannan an yi ana ba ɗan gareji ba ne?
Ni ma dai haka na.
Ba irin masu kwacen wayan nan ba ne?
Abin da ni ma na yi tunani kenan.
Wannan wandan kaninsa ne ma.
Ni ma sai yanzu na
La ilaha illallah. Wannan to irin su ma ga mikin an ga kayayyakin mutane suke ɗebewa Wannan ki ce wai shi zai aure ki?
Wallahi sweetheart na
A yaya kalle shi ba. Kai wannan matata ce, daga yau kan ƙara ganin ka anan zan marmashe ka. Na gaya maka, in na kuma ganin ka anan za ka yaba a ya zakinta.
Kaga Allah malam, ka daina gaya min magana wanda kake so.
Ka san waye ni?
Waye kai? Jife ka ka sa wata tsohon hula da wata rigarka, riga daban ta ciki daban, color riot kawai. Har ina magana kana wani magana.
Dakata, a haka na gan shi kuma a haka nake son shi. Sweetheart, I love you.
To ni kike wa ko? Ki jira za ki ga abin da zai faru a wajen bikin nan. Ni na gaya miki.
Alkhairi, sai dai in ga alkhairi.
Ba ki shawara, magana ta gaskiya, wannan kwafar da na ga yayi irin yaran nan ba su ne masu zare tsiduhu su karɓi wayan mutum. Abin da nake so da ke, a haƙura da wannan magana fatin nan, a yi da la'ila a masallaci da ishiriniya, a ci abinci, a karanta ƙur'ani, a kunshe ki aka yi mun ke.
Ah, haba sweetheart. Ka riga ka san fa na tara jama'a fa. Kawai ka bari a dinan nan. Ya kamata dai kawai ka bari a dinan nan.
Gani jikina ya ɗan yi sanyi, irin wayannan yaran yanzu ne abun tsoro. Yanzu yanzu ba kai wasa ba, yanzu wannan kana ganin ka sai ya tare hanya, izare tsiduhu, ya ce ka baki wayarka. To yanzu wannan bikin a tara mutane a zuwa yi musu a can waya. To shikenan, a yi addu'a.
Kar ka damu, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kai dai kawai mu je mu ta addu'a, ba abin da zai faru.
To shikenan, da haka abin da nake ta gaya miki kenan, a ɗan shiri da ki kula da kanki a gurin tafiya mota wannan. Yanzu ga wannan 50,000 ne, sai ki ƙara ƙoƙari ku ɗan haɗa a yi abin da za a abin nan ɗinsa. Eh, amma ku kula yau. To shikenan.
Shikenan, kai ma ka ci wani abu, kai da gida.
Me nake gani? Me nake gani? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Me nake gani? Shi ke nan daga fitata? Za zo mun yi wannan la'ani? Da kwamfuta ta? Kai, don yanzu document ɗina gaba ɗaya ka kwashe? Kwamfuta wallahi ba zai yi ba. Billahi lazi wannan da shi yarinyar nan tashi wallahi su suka jawo mun wannan masifar. Billahi lazi ba zai yi ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yi ba. Kai, bari zuwa kan su kwashe mu. Inna lillahi, hakuna da ma. Na shiga uku. Inna lillahi. To billahi lazi wannan abu da aka yi mun, wannan tsinanne yarinyar da ta zo neman taimako ita ta yi mun, kuma wallahi ba neman taimako ta zo ba, kuma wallahi duk inda take sai na je na neme ta, kuma wallahi sai an damun ta komai na kuɗaɗe na document ɗina, in ba haka ba sai na ɗaure, sai na ci mutuncin su. Ba zai yi ba wallahi, wallahi ba zai yi ba. Bara in kirawo 'yan sanda ma, wallahi ba zai yi ba. Ofisa, wallahi azimin kaga abin da kai mun kuwa ofisa, nema ake ala'anta ni. Eh, wallahi ofisa ita nake zargi, wallahi wata yarinya ce nan ta zo daga jiya neman taimako na fita, wallahi jiya jiya nan, jiya jiya aka yi mun wannan abin. Da haka ofisa zan je gidansu, idan suka ƙi damun da kayana, wallahi ofisa zan sa ka zo ka tafi mun da ita, daga ita har yaron da ya zo nema mata taimakon ya kawo ta wajena. Na san shi, na san shi, ɗan unguwa ne, na san yaron. Wallahi ofisa kuma ina gaya maka duk wani information ɗina da ka sani, ina sabon kamfanin da na saya kwanan nan, wallahi shine da document ɗin, kuma ga wasu daloli da na to da su zan cika wani business da na yi, shi ma ofisa duk suka wawashe mun. Eh, to shikenan, yanzu zan je gidan, zan je. Duk yanda ake ciki zan sanar da kai. Wallahi ba za ta saku ba ofisa, Wallahi azimin in ba a damun da shi ba ofisa, wallahi wallahi sai na ga ƙarshen ta, sai na ga bayan ta. To shikenan ofisa, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, Allah ba zai yi ba.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Mu nan ba ma sai da tsohon waya, sauro muke siyarwa.
Ka taimaka da Allah, Allah mahaifiyata ce aka kwantar da ita a asibiti. Ana neman 150,000.
To, ba ma sai da tsohon waya da amma dai ba matsala. Ko da yake, yaushe ka siya wayar? Yaushe ka siya wayar? Ya daɗe? Za ta taimaka a baki 10,000 tunda kin ce mahaifiyar ki ce ba ta lafiya.
10,000. 150,000 za ake nema za a yi mata aiki.
Kin san me, gaba ɗaya nan in ka duba wayoyi nan babu sababbin wayoyi a nan. Ba ma sai sababbin wayoyi saboda ke ce ma mun ce bari in taimaka da sayarwa.
Na taimaka. To ko ka aron 140 ɗin sai gaban 10,000 in haɗa 150,000 aka yi mata aiki zan kawo maka.
Kin san me za a yi? An ƙara miki 5,000.
To sai ka ara min 35 ɗin ko 135 ɗin ko.
Gaba ɗaya fa na gaya miki ba ma sayan tsofaffin waya. Kawai an taimaka an siya wannan ne saboda kin ce kina cikin matsala.
Shi arziki kashi ne duk sanda ya bullo, to dole sai ka yi shi kowa na bai.
Baban gida! Abubakar! Dan Allah ku zo. Yanzu shawara, tunda babanku ya riga ya tafi, kun ga ya ban mu ba kayan abinci. Yanzu abin da nake so da su, ba za a zauna haka ba. So nake ku je ku sayi fiye wata a nan cikin tasha, ku fara sayarwa, kowa ya siya na 200 saboda kana da wayo, kana da hankali, gashi ku je ku siya, canjin ku dawo min da shi. Ba za a zauna a haka ba. Abin da aka samu ku kawo sai a girka. Allah ya albarka. Sai ku tafi.
‘Yar talaka ‘yar baiwa ba duk mutane ba, ‘yar talaka bar kuka.
Rikayya, sannu, ya gidan, ya aiki? Rikayya, na ta kiran wayarki switch off. Na kira, na kira ba ta shiga ba. Sai na ce bari in zo in ji ko lafiya.
Wallahi kaga ina ce ba ta da lafiya. Mun je asibiti an ce ana buƙatar 150,000. To babu, mun dawo gida. Shine nake son idan Allah ɗan taimaka mun ko aro ne fa zan baka. Ni zan samu a yi mata aikin nan daga ta samu sauƙi.
150,000, Rikayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina idan take?
Tana gida, mun dawo.
To, Rikayya, kin san dai 150,000 da yawa. Kin san yanayin yadda garin nan yake ciki. Ga yanayin abubuwan duk sun yi wuya. Amma bari mu gani. Insha Allah ko da a ce 150,000 ba su samu gaba ɗaya ba. In Allah ya da abin da aka samu, Rikayya, sai in zo miki magana. Sai in zo da kaina.
To ko rance ne dai dan Allah ka ranto ka bani zan ba ka wallahi. Ai mata samu dai ai mata aikin nan.
Ba damuwa. Insha Allah Rukayya. Na gode. Zan duba in gani. Abin da aka samu zan zo ko in kira ki a waya.
Me yake miki ciwo mama? Kanki? To Allah ya kawo sauƙi ko? Sannu.
Za ki kwanta? To. Sannu ko?
To ya kaga wannan gidan?
Abin da zan ce da kai, gida yayi, ka kyautata mu.
To dama saboda irin ku nake tana da irin wannan guri, amma ba za mu ɗora irin tsarin da muka yi da ku a baya ba. Gida biyu a hannunka, duka kuɗin hayarsa ya kusa ƙarewa, ba ka saurin sabuntawa.
Kuma wannan gida da kake kallo ba irin wannan abun da za mu ɗora a kai ba. Wata 6 nake buƙata. Bani aga abun da muka yi lissafi 30,000 kenan sai in baka. Wannan ba wani abu ba ne ba, abubuwan ɗin da za ka yi min kenan ba za a samu matsala ba. Ka san kwangila nake yi ne, idan na so na ƙarasa kwangilan nan aka bani cikin kuɗi na, ba wani abu na da zai wuce.
To wannan kwangila tun kana farkon kama gidana kake cewa kwangila kake, kwangila kake.
Ka san harka ta kwangilan kwangila.
To gaskiya wannan in za ka iya biyan kuɗin shekara guda sai na baka.
A'a, ai na wata 6 na ce ma Alhaji, 30,000 kenan, ba 60,000 kace shekara ba.
Yawanci ni fa tsarin gidaje na ana taimaka mutum na bashi shekara ɗaya ko biyu. Ka duba irin manyan gidajen da nake yi, saboda irin ku fa na koma siyan ƙananun nan, amma kuɗin shekara ɗaya gagara bayarwa.
Haƙuri za ka yi mun Alhaji, tunda na gaya maka kuɗin nan 60,000 ya kama, amma 30 zan baka, wata 6 zan.
To ka san dai gida na gangare kuɗin hayar ka yana dab da karewa.
Ba wani matsala.
Kai ta ban kuɗi da tsilla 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 tsilla, ni ba haka nake buƙata ba.
Yanayin ne Alhaji, sai haƙuri, sai haƙuri Alhaji.
To ina kuɗin yake? Ba ni.
Yawwa, to gashi 30,000 kuɗin wata 6. Ya haƙuri Alhaji, wata 6 ina cika zan so in kama kuɗin nan, ni ba wani abu, gida yayi.
Kai za ka yi fenti.
Abuwa, eh.
Kai za ka yi fenti.
Zan yi fenti na yadda. Ƙarasa filastan nan ta cikin yin fenti na yadda. Amma
Wai Malam Habu, zo mana.
Kwangila.
Wai iyalin naka za ka ɗibo ka dawo nan ko kuma ya na ganka da malum malam?
Amarya zan yi, amarya na yi. Kuma abin da nake so in gaya maka, kwangila ce nake yi ban ƙarasa ba. Don haka ma ka gaban abu ba, amma wata 6 nan ai na faso gari, amarya na sake. Eh.
To kwangilan nan ka daɗe kana magana kwangila kwangila. Babu komai. Wata 6 zan rubuta, ka zo ka karɓi takardar. Yawwa, to sai an jima.
Na gode.
Yawwa.
Na gode. Na gode.